'Yar jaridar tana tsaka da karanta labarai sai ɓera ya gifta, wannan dalilin ya sa ta tsorata, ta yi kamar za ta gudu, daga nan kuma ta dawo ta ci gaba da karanta labaran. Wannan shine bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta, musamman dandalin nan na TikTok da kuma Facebook, inda aka hango wata 'yar jarida kamar yadda bidiyon ya nuna daga Al Jazeera, inda ta firgita lokacin da take karanta labarai sa'ilin da ɓera ya zo ya gifta. To amma abin da baku sani ba shine wannan bidiyon ƙirƙirarren bidiyo ne, ba na gaskiya ba ne ba. Wasu abubuwa da za su tabbatar da cewa bidiyon na ƙarya ne shine lokacin da ta tashi bayan ta firgita ta kamar za ta gudu, tana dawowa kujerarta ta juya, ba a gyara kujerar ba, kawai sai ta zo ta zauna ta ci gaba da karanta labarai. Sannan wannan abu da ya faru muhimmin abu ne, idan da da gaske ne, ita kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera a gurinta za a fara samun wannan bidiyo. Za ta wallafa shi a kafafenta na sadarwa da kuma shafukanta na sada zumunta. Baya ga haka, bidiyon zai ja hankalin sauran kafafen yaɗa labarai waɗanda su ma za su wallafa wannan bidiyo a shafukansu na sada zumunta da sauran shafukansu da suke yaɗa labarai. A wannan lokaci da fasahar AI take ƙara ƙarfi a duniya, dole sai al'umma sun yi taka tsantsan wajen duba irin labarai da ake wallafawa da kuma bidiyo da saƙonnin murya da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta. Domin kuwa al'umma kan yi amfani da fasahar wajen ƙirƙirar abubuwa da suke na bogi tare da yaɗawa al'umma.